Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To a cikin labaran za a ji cewa Majalisar Wakilan Najeriya ta janye ƙudurin dokar da ke neman tilastawa kowane ɗan ƙasar kaɗa ƙuri'a a lokacin zaɓe ko da baya so. Dubban mutane ne suka kamu da cutar amai da gudawa a sassan ƙasar Sudan mai fama da yaƙe-yaƙe. Majalisar Dokokin Faransa na kaɗa ƙuri'a kan wasu ƙudurori biyu da ke neman a sahalewa likitoci ikon ƙarasa marasa lafiyar da ke son mutuwa. Ga cikakkun labaran. Shugaban Majalisar Wakilan Najeriya Tajudeen Abbas ya bayyana janye ƙudurin dokar da ke da nufin tilastawa duk wani ɗan Najeriya da shekarunsa suka kai yin zaɓe kaɗa ƙuri'a. Shugaban majalisar ta wakilai ne jagoranci gabatar da ƙudurin da zummar yi wa dokokin zaɓe na shekarar 2022 kwaskwarima domin ƙarfafa dimokuraɗiyyar wannan ƙasa. Musa Abdullahi Krishi, mai taimakawa shugaban majalisar wajen harkokin yada labarai ne, ya mana ƙarin haske.
Ana son a samar da wani yanayi da zai ba 'yan Najeriya dama su riƙa fitowa su yi zaɓe sosai. To amma da yake ba a fahimci abun ba, shi mai girma spika a matsayin shi na shugaba mai sauraron ƙorafe-ƙorafen mutane, mai sauraron al'umma, sai ce to ba komai, zai janye wannan kuduri a wannan gabar, ya ƙara jin ra'ayoyin mutane da masu ruwa da tsaki kan wannan kuduri kafin ya dawo da shi ta wata fuska ta daban. Amma ba irin wannan yanda aka gabatar da shi da farko ba. Za a gabatar da shi ne ta inda dai ba za a ce za a tilasta mai 'yan ƙasa su fito su yi zaɓe ba, sai dai don a ba 'yan ƙasa dama a ƙarfafa musu gwiwa da za su fito su riƙa yin zaɓe lokacin zaɓe, ba yanda aka sani ba shekarun baya da za ka ga cewa lokacin zaɓe daga cikin kashi 100 sai ka ga a kaso 20 ne ko makamancin haka suka fito zaɓe. Insha Allahu idan aka dawo da wannan ƙudiri, insha Allahu za a baiwa 'yan Najeriya ƙwarin gwiwa da su fito su yi zaɓe sosai.
Mataimakin shugaban Majalisar Wakilan Najeriya kan al'amuran yaɗa labarai, Musa Abdullahi kenan. To a nan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aikewa Majalisar Wakilan ƙasar buƙatar neman izinin karɓo bashin dala biliyan 21.5 daga ƙasashen waje da kuma naira biliyan 758 daga cikin gida. A halin da ake ciki, majalisar ta mika buƙatar zuwa kwamitinta da ke lura da lamuran bashi na cikin gida da waje, wanda ake sa ran zai kawo rahoto cikin makonni 2 masu zuwa. Rahotanni sun ce gwamnatin Tinubu na sa ran amfani da kuɗaɗen wajen aiwatar da muhimman ayyuka kamar gyaran hanyoyi, kiwon lafiya, ilimi, samar da ruwan sha da kuma biyan tsaffin ma'aikata harkokinsu na fansho. Rundunar 'yan sandan Kano da ke arewacin Najeriya ta tabbatar da mutuwar baturen 'yan sandan yankin Rano bayan da wasu fusatattun matasa suka aukawa caji ofis ɗin yankin wuta. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne sakamakon mutuwar wani matashi bakaniken babur a hannun 'yan sanda jim kaɗan da tsare shi. Daga Kano ga Abubakar Isa Ɗandago.
To sai yau da safen na fitowa da duk ya ji ne ana ai Allah yawa wani rasuwa.
Sautin murya guda daga cikin 'yan uwan marigayi Abdullahi Musa kenan da ake zargin ya rasa ransa a hannun jami'an 'yan sanda a ƙaramar hukumar Rano. Lamarin dai ya faru ne lokacin da wasu matasa ke guje-gujen babura albarkacin bikin ɗan uwansu. Abin da ya sa wani mai suna Arabo kai ƙara wajen 'yan sanda. Kuma bayan kulle Abdullahi ne aka samu labarin ya rasa ransa. Wannan dai guda ne daga shaƙiƙansa.
Sunana Bala Yusuf. Can mun koma maɗaci muna zaman biki ya ganin ma'aikata muka sun zo sun kama ba cas ba as. Amma DPO ya kawo gasa gida. Aka yi zanga-zanga aka tafi gurinsa, a ƙarshe ya harbi mutum biyu.
Labarin rasuwar matashi Abdullahi dai ya ɗimauta 'yan uwa da iyayensa, in ji Hawwa'u, wadda ƙawa ce ga mahaifiyarsa.
Yanda na gan shi an fito da shi, yawo ina fita a bakinsa, ba kuma kowa a nan unguwar sai wata maƙociyarmu, sai ni da na gan shi na sa ihu, ba kowa, suna fitowa shi DPO ina waje suka shigo da shi guda biyu, 'yan sanda suka ajiye shi, suka yi sauri suka fita, kawai suna nuni da bindiga ne.
To sai dai kuma rahotanni sun tabbatar da cewa wasu fusatattun matasa sun auka wa caji ofishin yankin na Rano, kamar yadda kakakin 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaida min.
An kafa kwamiti domin gudanar da bincike na kwakwaf, duk wanda yake da hannu kuma za a ɗauki matakan da ya kamata. Shi ma DPO ya rasu.
Yanzu haka an kame fiye da mutane 30 kuma ana ci gaba da zurfafa bincike kan lamarin. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
To an kashe da Abakar Isa Dandago. Sama da mutane 30 ne aka kashe a wasu mabambantan hare-hare a jihar Benue da ke tsakiyar Najeriya, wanda ya kasance farmaki na baya-bayan nan da aka yi a yankin da makiyaya da manoma ke yawan yin arangama da juna. Shugaban ƙaramar hukumar Giwer ta Yamma, Ormin Victor, ya shaida wa AFP cewa hare-haren sun auku ne a ƙauyuka uku tsakanin Juma'a zuwa Lahadi. To har yanzu dai ba a fayyace dalilin tashin hankalin ba, amma Victor ya ɗora laifin har-haren na haɗin gwiwa kan makiyaya. Bayan samun ambaliya a shekarar da ta gabata ta 2024, manoma da ke noma a gabar kogin wato Koma Dugu a jihar Diffa sun samu amfanin gona masu tarin yawa bayan yin noman rani. Kamar yadda za mu ji wannan rahoto da Aisha Shehu Kabara ta haɗa.
Manoman sun yi amfani da ruwan da suka samu sakamakon ambaliyar ruwa ta hanyar yin noman rani, wanda shine ya kawo musu gwaggwaɓar riba. Wasu daga cikin manoman sun yi ƙarin haske.
Duk manoman mu za su gane da cewa bayan janyewar ruwan nan ana iya samun wasu alheri. Kowane mu ya zage hannun riga ya san da cewa ruwan nan bannan su gyara ne a cikin sana'ar mu da muke. Mun yi albasa, mun yi shinkafa, mun yi kankana, kuma ba mu yan Difa ba, har wanda ba su Difa sun yi taimanye da cewa noman nan an ni shi a Diffa, don saboda kusan mun yi har zuwa Yamai kankanan Difa ta wake. Dalilin noman da aka yi bana a rani, tsadan da ta yi bara har yanzu ba a kai ba kashi 50.
Guraren da inda Komadugu ne ta bi, wanda ya kai kilo 150 tun daga shigowar departament ɗin Maine har zuwa departament ɗin Bosso, inda yake zuwa ya fada cikin tafkin Lake Chad, ya shine ya kai kilo 150. Kuma an samu ɓanna ga wannan lokacin sosai bisa amfanin gona, musamman ma shinkafa, wanda mafi yawa a baki bakin Komadugu ake yin ta.
A nasa ɓangaren, gwamnan jihar Diffa, Janar Brigadier Muhammadu Ibrahim, ya yi ƙarin bayani.
Mutane da suka gane, suka tare, suka samu suka yi 'yan shifke-shifkensu. Wannan abu ya zo ya ƙara ƙarfafa cimakar da ake amfani da ita a cikin jiha. To shine muke so mutane su gane, duk irin abin da ya faru, in aka diba, ba wai diba ɓannar da ruwa ya ba, a'a, abin da za mu iya yi da ruwan da ya zo da yawa.
A yanzu dai jihar Diffa ta tashi haikan domin samun wadatar abinci a yankin.
To an gaishe da Aisha Shehu Kabara. Shugaban gwamnatin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya sauke gwamnan jihar Tawa, Kanal Umaru Tawaye, tare da mai gurbinsa da Kanal Sulaimani Amadu Musa. Wannan kuma ya zo ne kwanaki 2 da mutuwar sojoji 58 sakamakon wani hari da ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kaiwa a sansanin Ikiwain da ke yankin Tiliya na jihar Tawan da ya ritsa da su, kuma wannan yanki bayanai suka ce ya haɗa iyaka ne da ƙasar Mali. Rahotanni daga Kamar na cewa wani mummunar hadarin mota ya halaka mutane da dama akan hanyar Yawunde zuwa Duwala. Kadai Abida Sha'ibu Baraza ɗauke da ƙarin bayani.
Hadarin ya faru ne a Matub da ke zama babban gari a yankin Nyong-et-Kellé mai tazarar kilomita 60 daga birnin Duwala. Rahotanni na cewa a cewar wasu alkaluma, motoci kimanin 10 ne suka yi karo da juna, ciki har da manyan motocin dakon kaya, inda wasu alkaluma na nuni da cewa mutane da dama sun mutu yayin da wasu suka jikata. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai, komai ya tsaya cak a wannan babbar hanyar. Hukumomi suna kan aikin kwashe mutane da haɗarin ya rutsa da su da kuma aikin tabbatar da rage cunkoson ababen hawa akan manyan hanyoyi. Haɗarin ya tilasta wa masu motocin amfani da babban hanyar da ta haɗe da babban birnin Duwala zuwa birnin Boumnyébel da tuni aka kammala aikinta.
To labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Bankin Raya Kasashen Afirka mai barin gado Akinwumi Adesina ya ce bankin ya samu gagarumar nasara a cikin shekaru 10 na jagorancinsa. Adeshina, wanda ke gabatar da jawabi a gaban babban taron masu ruwa da tsaki na bankin a birnin Abidjan, ya bayyana wasu daga cikin nasarorin da ya samu a waɗannan shekaru.
The two things I am most proud of is that we were able to do.
Akwai abubuwa biyu da nake matuƙar alfahari da su. Da farko, mun yi nasarar tattara maƙudan kuɗi, domin kuwa jarin wannan banki a lokacin da na zo bai wuce dala biliyan 93 ba, ya ɗaga zuwa dala biliyan 325 a halin yanzu. Abu na biyu kuwa shine Bankin Raya Ƙasashen Afirka a yau Yana taka gagarumar rawa wajen kare muradan wannan nahiya a duk duniya. Kafin yanzu, wasu daga cikin muhimman matakai ana ɗaukar su ne daga ƙetare. A wannan ɓangare na yi nasarar kawo ƙarshen haka. A yanzu bankin ne da kansa ke ɗaukar muhimman ƙudurori, sannan muna da damar tattarawa da kuma sarrafa alƙalma ba tare da mun jira wani daga ƙetare ba. Saboda haka, a nan ina nufin cewa duk wasu matakai muna ɗaukar su ne la'akari da cewa za su amfani wannan nahiya.
That are appropriate and relevant to Africa's development.
To an gaishe da Karibullah na Madobi da fassarar kalaman Akinwumi Adesina. Rahotanni daga Sudan na cewa dubban mutane ne suka kamu da cutar amai da gudawa ko kuma kwalara a Khartoum, babban birnin ƙasar, tun daga tsakiyar watan Afrilu, inda a rana guda kaɗai an samu rahoton cewa sama da mutum 500 ne suka kamu da wannan cuta. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa Doctors Without Borders ta ce jami'anta na aiki a yankunan da abin ya shafa, inda suke ƙoƙarin wayar da kan jama'a da kuma ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaftar muhalli da kuma ruwan sha. Yanzu haka Majalisar Dokokin Faransa na kaɗa kuri'a a game da daftarorin doka guda biyu da ke bayar da dama wato ga likita ya taimaka wanda ke buƙata domin a ƙarasa rayuwarsa. Gabanin kaɗa kuri'ar, shugaban ƙungiyar da ke goyon bayan wannan doka Jonathan Dennis ya ce fatansu shine a tabbatar da ita a wannan Talata. Ga kaɗan daga cikin fassarar kalamansa.
Et moi, j'ai envie de dire enfin, enfin, depuis 45 ans, ce sujet va être traité sérieusement.
Yau dai muna iya cewa daga ƙarshe an samu damar tattaunawa game da dokar bayan share shekaru 45 ana yunkurin hakan a Faransa. Wannan na daga cikin dokokin da suka fi cin karo da turjiya a tarihin wannan ƙasa. A gaskiya mun makara, kuma ba mu da wani darasi da sauran ƙasashe za su koya daga gare mu. Lura da cewa akwai waɗanda suka kammala da wannan babi kimanin shekaru 20 zuwa 30 da suka gabata. Abin tunani a nan shine tun shekarar 1978 aka fara nazari dangane da wannan doka, wadda za ta bayar da damar taimakawa wanda ke sanya mutu a sauwaƙe. An sha kai da kawo da wannan daftari na doka tsakanin gwamnati da majalisa, sai a wannan karo. Ba wanda zai ce dole sai an yi masa yadda yake so, domin haka a wannan karan ba makawa sai an baiwa kowane ɓangare hakkinsa.
Et c'est bien le but de cette loi, c'est de respecter absolument toutes les consciences.
To an gaishe da Nura Ado Suleiman da fassarar kalaman Jonathan Dennis, shugaban ƙungiyar da ke goyon bayan wato ƙudurin dokar da ke neman a sahalewa likitoci kawar da marasa lafiyar da ke son mutuwa. To sabuwar ƙungiyar agajin da aka ƙirƙira domin ayyukan jin kai a yankin Falasɗinawa ta ce a wannan Talata ta fara rabon kayan abinci a yankin Zirin Gaza. Ga Abida Sha'ibu Baraza ta sake dawowa.
Sabuwar ƙungiyar da ke samun goyon bayan Isra'ila da Amurka ta ce ta fara rabon kayan abinci ga Falasɗinawa. To sai dai ta koka game da barazanar da ƙungiyar Hamas ke yi wa jami'anta. Isra'ila dai na shan suka dangane da yadda ta hana shigar da abinci da sauran kayan agaji zuwa yankin Zirin Gaza sama da watanni 3 a wani yunkuri da ta ce na matsawa ƙungiyar Hamas lamba, alhali akwai tulin motoci cike da kayayyaki akan iyakokin Gaza. To sai dai a makon da ya gabata, mahukuntan Isra'ila sun dan ba da damar shigar da wasu kayayyakin abinci ga Falasɗinawa, to amma sai ta yi zargin mayaƙan Hamas na wawushe su. Zargin da ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa suka yi watsi da shi. A wani mataki na yin kunnen uwar shegu da kiranye-kiranye na ƙasashen duniya, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya, Isra'ilan ta tsaya kai da fata sai wannan sabuwar ƙungiyar da aka ƙirƙira ita za ta yi ayyukan rabon kayan agaji ga Falasɗinawa. Kafa sabuwar ƙungiyar na cike da cece kuce, domin kuwa akwai kungiyoyi na ƙasa da ƙasa har ma da hukumar kula da Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA.
To an gaishe da Abida Sha'aibu Baraza. Labarin da muke samu a yanzu nan shine ƙasar Saudiya ta sanar da ganin sabon wato jinjirin wata na Zulhaj kenan, wanda zai tashi kenan gobe Talata ko kuma Laraba 1 ga wannan wata. To a nan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin karɓo dukkanin sauran mutanen da ke hannun Hamas da ta yi garkuwa da su, ko dai a mace ko a raye, yayin da masu ceto a Gaza suka ce harin da Isra'ila ta kai ya kashe akalla mutane 52 a yankin Falasɗinawa da ke fama da yaƙi. Kalaman na Mr. Netanyahu sun zo ne daidai lokacin da aka shiga rudani game da makomar shirin tsagaita wuta na kwanaki 70 da ake shirin yi, wanda ke fatan ganin an sako wasu Yahudawa 10 da aka yi garkuwa da su, amma bisa sharaɗin musayar Falasɗinawan da ke tsare a hannun gwamnatin Yahudu. A cikin 'yan makonnin da suka gabata, Isra'ila ta faɗaɗa hare-hare a Zirin Gaza.
Abin da ke fuskantar caccaka daga ƙasashen duniya waɗanda ke ganin ta datsewa al'ummar Gaza da ke fuskantar ƙawanya hanyoyin samun agajin jin ƙai daidai lokacin da suke fama da ƙarancin abinci, ruwan sha da kuma magunguna. A nan Rasha ta ce munanan har-haren da ta kai ta sama kan Ukraine a 'yan kwanakin nan wani martani ne ga har-haren da jiragen saman Ukraine ke kaiwa kan fararen hula. Tana mai zargin gwamnatin Kiev da ƙoƙarin kawo cikas ga shirin wanzar da zaman lafiya.